Wannan gaskiya ne ko ƙarya ne? Suna shakku da shubha akan abin da yake faɗi. Wa hahuna amrun nasafun fihi الفيصل بينكم وبينه، وهو أنه بشر مثلكم ليس من جنس آخر، وأنتم تعرفونه منذ نشأته. Wato wannan shakku da kuke yi gaba ɗaya, a nan ne magana take zuwa cewa to ga babbanci tsakaninku da shi. Shi ba annahu basharun mithlukum laysa min jinsin akhar, dan adam ne kaman ku, ba wani halitta ne na daban da ya faɗo ba, ba ku san haihuwan shi, iyayen shi, tashin shi, duk ba ku san wannan ba. Wa antum ta'rifunahu munzu nasha bainakum, tun zamanin da yake ƙarami ya girma tsakanin ku kun san shi mai gaskiya ne, amintacce ne da sauransu. La yaktubu wa la yaqra, ba rubutu yake ba ko karatu, haka Allah ya ga dama ya yi shi ba rubutu ba karatu, kuma ɗaukaka gare shi. Rashin rubutu da karatu a nan ya zamo ɗaukaka, saboda yanzu da Allah ya saukar da Alƙur'ani ta hannun shi, ba wanda ya isa ya ce shi yake rubutawa a gida ya zo ya faɗa. Ba wanda zai ce a'a ya karanta littafansu ne sai ya kwaikwayo nashi daga littafansu sai ya faɗi nashi. Mun yi wannan da ɗaya daga cikin nasara, dalili ya sa mun haɗu a motar haya, bai iya shiru, shi wa'azi zai yi da sauransu. Sai aka ɗauko wannan magana, sai yake cewa duk waɗannan shari'ar taku ai daga cikin littafinmu ne, Old Testament, daga ciki don aka ciro shi. Sai na ce ta yaya? Sai ce shi wanda ya kawo mana addinin ai daga nan ya samo su. Ce to ai bai rubutu bai karatu. Sai dariya ya ce haka kuke cewa, wato shi bai yadda ba kenan. Ya ce haka kuke cewa, amma ko mutum ma bai karatu bai rubutun, ai ana jin shi a gari kaman karin magana. Yau da kullun za ka yi ta ji wancan ya faɗa wannan ya faɗa, a nan zai tsinta daga littafanmu ne, hatta maganan jifan mazinaci da sauransu duk daga namu ne. Da yake motar haya ne da mutane, akwai wata an tsaya a yi sallah kuma a daidai lokacin. Ina so in ba shi amsa in fita, wani abin ban mamaki da ban ma sha'awa zan ce, wata tsohuwa ashe ranta ya ɓaci a bayan motar ma. Sai dai kawai na ji hannu ta buge ni a baya, tashi ka tafi kai sallah ka ƙyale shi. Shi ke nan ya tashi da tafi ya sallah. Saboda sai ya ɓata ma lokaci, sai ya ɓata maka lokaci na ba dalili. Saboda imanin su gaba ɗaya su suna shakkun abin da suke kai ba. Allah da hikima sai tantama, suna jin ƙaiƙayi irin anya abin da suke kan nan, anya dole akwai wata gaba da take musu ƙaiƙayi, amma dai saboda waɗansu mawane ba za su iya bari ba, saboda shaiɗan ya riga ya nuna musu wani abu. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. To kun san bai karatu bai rubutu, fa atakum bi kitabin za'ama annahu min indillah, ya zo muku da littafi kuka ce ya raya cewa wai daga Allah ne ya zo da shi. Wa qultum antum innahu taqawwalahu waftarahu, kuka ce wai shi ya kirkiro wannan maganan, ya kirkiro ƙarya yake faɗi, shi ya haɗa ƙur'anin shi yake ƙarya. Fa in kana al'amru kama taqulun fa'tu bi suratin min mithlihi. To Allah ya ce in al'amarin kamar yadda kuke faɗi ne, to ku ku kawo sura, tunda shi mutum ne ya zo da nashi ƙur'ani surori surori 100 da wani abu, to ku ku zo da naku ko da sura ɗaya rak, tunda mutum ya zo da nashi kuma mutane ne ku zo da naku, wanda yana tahaddin su cewa ba za su iya ba. Wasta'inu biman taqdiruna alaihi min a'wanikum wa shuhada'ikum, duk wanda za ku iya neman taimakon shi cikin masu taimaka muku, masu iko, ku kawo su su taimaka muku. Fa inna hadha amrun yasirun alaikum, al'amari ne mai sauƙi ko, to ku zo da shi. Khususan wa antum ahlul fasaha wal khitaba wal adawa al'azima lirrasul sallallahu, musamman ma kasancewan ku mutanen fasahan magana ne, mutanen iya zance ne da kuma adawa mai girma ga manzon, to ku je ku kawo naku. Fa in ji'tum bi sura min mithlihi, matukan kuka zo da wata sura irin na yadda Alqur'ani take, Ba irin na Musailama ba. Na Musailama su da kansu ma suka ga shirme ne, don siffanta giwa kawai ya zo yana musu, babu ma'ana a ciki. To fa huwa kama za'amtum, in kun zo da shi to magana ku gaskiya ne cewa annabi ya kirkira. Kun ga ya halatta kenan ai tahaddin mutane, a ce to in kun ce kaza ku yi kaza, in kun yi kazan nan to za mu yarda. Wani lokaci kuma ana yin mubahala. Annabi sallama ya yi mubahala ko? Ya yi mubahala, ya bai yi ba amma ya kira su ga mubahala nake ne. Allah ya ba shi dama, suratu Ali Imran, ka ce musu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma me nabtahil fa naj'al la'natallahi. To kaga ya kuma ɗibo nashi iyalin ya zo ya tsaya ya ce to kuma muna ƙalubalantan ku, ku zo da naku iyalin ku tsaya, za a yi tsinuwa tsakaninmu da ku. Yahudawa suna da labarin waɗanda suka yi a baya yadda suke ƙarewa, wani irin bala'i da zai faru da dukkan zuriyarsu sai sun ƙare. Har sun fara haɗuwa, masu wayo suka ce ba ku da hankali ne? Wato sun san aiko kun san annabi ne, mu mun san annabi ne, haushinmu kawai ba ɗan ƙabilanmu ba ne, shi ne kawai haushinsu ba. Cewa ba su da hankali ne za su biye mashi su zo su yi mubahala bayan sun san annabi ne? Ya arifunahu kama mene? Ya arifuna abna'ahum, sun san shi kamar da suka san ƴaƴayensu. Wani cikin malamansu ma ya ce bal mu lokacin ma mun san shi fiye da ƴaƴanmu. Sai aka ce ya aka yi kai kuka san shi fiye da ɗanku? Sai ce shi mun tabbatar annabi ne, amma ‘ya'yanmu ba mu tabbatar ba ko uwar ta je ta yi lalata wani wuri ta yi. Ya ce sun tabbatar annabi ne. Aka zo da littafi a karanta, akwai shi ciki, sai suka sa yatsa suka danna inda sunan shi yake, suka ce ba wani sunanka a littafin nan namu, saboda sun san bai rubutu bai karanta. Sai aka sa wani annabi sai ya ce karanta, je ka karɓa ka karanta wurin. Aka fito da surar, ya karanta, ya karanta, ya karanta, bai ga sunan annabi ba. Har sun fara same shi yana tunanin ko babu ne. Wata zuciya da ce annabi ba zai karya ba, akwai surar. Ya ce bari in riƙe littafin da kyau, sai ya riƙe kan kamshi kuma wancan. Sai ce ya rasulullah ka ce ya cire hannun shi. Sai ce ka saka mai mana. Yana ɗaga yatsan shi sai ga sunan Muhammad ƙarƙashin yatsan shi, ashe ya danne. Sun san annabi ne yayi, ba shakku suke ba, amma haka nan dai suke da irin wannan ɗabi'a na ɓatan basira, tunanin za su iya binne gaskiya ta binnu, don haka suke ta waɗannan dabarun, suka wahalar da bayan Allah. Amma duk wahalar nan ta zama musu lada, su kuma ta zama musu asara, kuma gaskiyan ta bayyana. Kuma aka kai zamanin da aka fitar da dukkaninsu daga Jaziratul Arab, duk suka fita Yahudawa, wasu suka koma can Yaman suka zauna. Suna nan sun taru sun zama Yamanawa, suna da jam'iyyar siyasa a yau, suna ma da unguwa, suna da unguwa da ake ce mata Qa'atul Yahud, yanki ne, wuri ne, sunan su ke. Kuma suna da wasu Yahudawa ne, komai suna da rubutunsu nan na da Taura, kuma suna koyar da 'ya'yansu har yau. Amma kaskanci ya gansu, sun ƙi imani da annabin, aka kore su, amma da sun nemi su wahalar da shi. To haka nan mai faɗa da gaskiya yake zamowa, sai ya ciyar da kuɗi, ya bayar da lokaci da komai. Allah ya ce da sannu za ku ciyar da ita, thumma takunu alaikum hasara, thumma kuma me yughlabuna, ta zamo asara kuma a rinjaye ku da ƙarshe. Shi yasa gaskiya ka daina daga hankalinka, in dai ba kai ka halicci gaskiyan ba, ba kuma kai ne lallai wanda ka samar da ita ba, Allah ne mai ita, ka bari zai cika aiki shi. In kana damun kanka da yawa sai hawan jini ya dame ka. Ka daina damun kanka, ke ta harkanka kawai. Annabi sallama fa wa'azi ya je ma mutane fa, suka haɗa shi da yara su jefe shi. Gari ya je kwaɗayin shi ya shiryar da su, su samu tsira kas su shiga wuta, domin Bayyanar manzo sallama, to duk wani mai wani addini da ba musulunci ba ya lazumta mai shiga wuta. Shi yasa shi ma zama bai gan shi ba, saboda mai tausayi ne gare mu, matukan tausayi, bai so mu shiga wuta. Shi yasa zama bai gan shi ba, yawo yawo ya tsirar da mu. Ya zo gari ya kawo muku alheri, amma sai aka haɗa shi da yara suka ɗauki dutse sai jifan shi suke. Ka duba annabi guda an jejjefe shi ya gudu ya fita. Dan a kwantar mai da hankali sai Allah ya turo mai mala'ika, kuma mala'ikan na duwatsun da aka yi aiki da su, domin duwatsun ba nasu ba ne, na Allah ne. Mai abin yanzu ya turo wakilin shi a nan wanda ya sa shi ya aiki a kai, ya faɗi kawai me yake so a musu, dan a kwantar mai da hankali. Me kake so a musu? Haka kai za ka faɗi ruwan duwatsu dukkansu a kama kashe su. Ba laifi ba ne in kayi, domin annabin Allah Nuhu ya yi la tazar alal ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum yudullu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Gaba ɗaya aka yi ruwan tufani aka halakar da duniya kakkab, saboda sun wahalar da shi, sun ki imani. Don haka ba laifi ba. Musa alaihi salam ya yi kwatankwacin wannan, wa zai ba misali?
ربنا إنك آتيت فرعون وملئه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ربنا طمس على أموالهم واشدد على قلوبهم.
Yudillu an sabili. Kaga addu'an da ya yi musu gaba ɗaya a yi musu, a darkake su, a taɓa zuciyar dukkaninsu, ba za su yi imani ba sai sun ga azaba. Don haka ya yi musu addu'a. Ana yin irin wani, ana yi wani lokaci idan ya kai inda ya kai. Amma annabin musalla sallama saboda tausayin da aka sa mishi da kuma nuna cewa yafiyan shine a sama, shi cewa yi ya Allah ka shiryar da su. Shi abin da yake roƙo a shiryar da su, domin ba su sani ba ne. Kuma yana gani a cikin waɗannan mutanen tsatsansu in su sun ƙi, ‘ya'yansu da jikokinsu za su karɓa gobe. Da haka ba a yi musu azaba ba, aka basu. A yau ba sai ga su alhamdulillah wuri ya zamo mai albarka mai ni'ima. Ala ayyi halin dole ne mai wa'azi a ƙaryata shi, wannan dole ne. Babu wani annabi da aka taɓa aikowa face sai ya mai wannan hali. To mai wa'azi dole ya koya daga annabawa, domin tsirar da mutane ake yi. Tsirar da mutane ake yi dole ne sai ka ɗauki abubuwa masu nauyi. Baka faɗa ba a ce ka faɗa, ka faɗa a ce baka faɗa ba, an murɗa maka ma'ana. Dole duk wannan haƙuri za ka yi, domin Allah ya ce wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshen al'amari na gaba tsoron Allah. Allah ka sa mu ciki. A la'akari da lokaci nan za mu dakata insha Allah. Muna iya fara daga farkon wannan sakin layi, tun da sakin layin na da yawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akan wakala cikin gabatar da kai a cikin wannan tafsir na yau.
Na'am.
Ana maganan cewa ina tambaya ne na hukuncin mutane masu cewa eh Allah ne mai arziki, mu ne muka yi mashi kaza.
Allah mai arziki?
Za ka ji mutane, a'a, za ka ji mutane a wani bayani. Eh, Allah ne mashi, mu muka yi mashi, ko kuma Allah ne mu wani, mu kuma muka yi mu wani, ni ne mu wani.
Eh, na gane yanayin maganan. Ƙa'ida sannan ake ƙarawa. Dole a sa sannan. Ya halatta faɗin haka in an sa sannan. Amma ba a sa sannan ba, la ya juz. Domin wawun ya zamo atafi. Allah ya yi maka mu ma muka yi maka. A'a. Allah ya maka sannan. Malaman tauhidi suka ce domin summa littarahi. Ita summan nan tana nuna jinkiri kaɗan. Cewa sannan, wato an gama wancan sannan aka zo wannan. Ya halatta a nan irin waɗannan abubuwan ka ce Allah ne yi mini sannan kai, Allah ne ya bani wannan sannan kai. Wannan ya halatta, babu laifi in ka sa sannan. Kana nuna Allah shine asalin mai bayarwa. Sannan bayan ya bayar a sabubba da ya bayar, Sai ya ba wannan bawan Allah shi ma ya baka daga cikin abin da Allah ya bashi na.